Ya fifita watan Ramadan akan sauran watanni. Wata ne wanda yake tattare da albarka da alkhairai masu tarin yawa. Daga cikin abubuwan da watan Ramadan yake ɓanta da su, irin abin da babu a cikin waninsa, na farko shi azumin kansa. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta wa al'ummar musulmi azumin watan Ramadan, balma ya sa shi ya kasance ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda ya tabbata a hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ulil irfani wattuqa. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri a zama na uku. A yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna ne a kan falala da kuma lada da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayarwa ga wanda ya yi azumin watan Ramadan, ya kiyaye ƙa'idoji, sharuɗɗa da wajibai, kuma ya nisanci dukkanin abubuwan da kan iya ɓata masa wannan ibada tasa mai girma ta azumi. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi tanadin sakamako mai gwaɓi mai yawa ga duk wanda ya yi ibada ta azumi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a cikin hadithin da Al'imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito, haka Al'imamul Bagawi ya fitar da shi a cikin Sharhu Sunna, daga sahabi Abu Hurairata Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, cewa man sama Ramadan imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadan, duk wanda ya azumci watan Ramadan, imanan wahtisaban, yana mai imani da Allah Maɗaukakin Sarki, yana mai azumtar watan na Ramadan da nufin neman sakamako ko samun lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya yi bayanin cewa azumtar watan Ramadan, ma damar mutum ya cika sharuɗa guda biyu, sharaɗi na farko imani, sharaɗi na biyu ya kasance ya yi azumin da nufin neman sakamako a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, to sakamakon da Allah zai bashi, sakamakon da Allah Maɗaukakin Sarki zai masa shine ya gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Ashe wannan yake nuna mana cewa sakamakon ibadar azumi tana da girma ƙwarai da gaske, tunda har Allah Maɗaukakin Sarki yakan gafarta wa masu yinta zunubansu da suka gabata. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke nuni zuwa ga lada da falala ta wannan ibada ta azumi shine hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ba hadithin yana cikin Bukhari da Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa dukkanin wani aiki da ɗan adam ya aikata, akan ninka, akan ruɓanya masa ladar wannan aiki har zuwa gida 10, a bisa ƙa'ida da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayaninta a cikin littafinsa mai tsarki: "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha." To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce dukkanin wani aiki da ɗan adam ya aikata na lada, na ibada, na ɗa'a ga Allah, to Allah zai sa a ruɓanya masa sakamakon wannan aikin har zuwa sau 10. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala Allahu azza wa jal, Allah wanda ya buwaya ya girmama ya ce, wato illa siyam, banda azumi. Domin shi azumi Allah Maɗaukakin sarki ya ce, as-siyamu li wa ana ajizi bi. Shi kam azumi nawa ne, shi kam azumi ni ne zan ba da sakamako, da haka ni kaɗai na san adadin ladar da zan bawa wanda ya yi ibadar azumi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya hakaito wannan magana ta Ubangiji sai ya ce, wato dukkanin aikin da ɗan adam kan yi to nashi ne. Ma'ana kullu amali bin adama lahu, dukkanin ayyukan ɗan adam nasa ne. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa siyam, amma banda azumi. Shi kam Allah ta'ala ya ce as-siyamu li wa ana ajizi bi, shi azumi nawa ne kuma ni zan bayar da sakamako ga wanda ya yi sa. Malamai na musulunci suka tattauna a tsakaninsu, suka ƙara wa juna sani domin ƙoƙarin fito mana da menene ma'anar faɗar Allah Maɗaukakin sarki a cikin alhadithul ƙudusi da ya ce as-siyamu li wa ana ajizi bi, azumi nawa ne ni kaɗai kuma ni zan bayar da sakamako ga wanda ya yi sa. Wasu malamai suka ce ma'anar wannan, dukkanin ayyukan ɗan adam to riya takan iya shiga ciki, sallarsa, karatun alƙur'aninsa, sadakarsa, aikinsa na haji, aikin umara da sauransu, domin a zahiri yakan yi wa'innan ayyuka na ibada ta yadda kowa yana gani. Amma azumi wani abu ne wanda yake na gaibu tsakaninsa da mahaliccinsa, domin da zai ɓoye zai iya cin wani abu in ya so, zai iya shan wani abu in ya so, zai iya aikata wani abu cikin abubuwan da suka haramta ga mai azumi, kuma ya fito ya ce da mutane yana yin azumi, kuma babu wanda zai yi inkari ko ya yi jayayya akan haka. To wannan ne yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi kam azumi nawa ne kuma ni zan bayar da sakamako, don haka ni kaɗai na san sakamakon da zan bayar. Wasu malamai suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa illa siyam, as-siyamu li wa ana ajizi bi. A ranar tashin alkiyama dukkanin wani aiki da ɗan adam ya aikata na lada ko na ɗa'a ga Allah, ana iya ɗibar ladar wannan aikin a biya wa'inda ya zalunta haƙoƙansu a ranar tashin alkiyama. Amma banda azumi, shi ba a taɓa komai na sakamakonsa ko na ladarsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Abu na uku daga cikin abubuwa ko dalilai da suke nuna mana falalar azumi da ladarsa da Allah ta'ala yake bawa wanda ya yi sa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-siyamu junna, azumi garkuwa ne, kamar wani irin special protection and prevention ne da kan hana mutum shiga wuta. Wata garkuwa ce wadda take sha makance bawa da shiga wutar jahannama. Allah ta'ala ka tsare mu daga shiga wutar jahannama. To dukkan ibadar da za a ce za ta iya zuwa ta tsaya ta zamar maka garkuwa ta hana ka shiga cikin azabar Allah, babu shakka wannan ibadar tana da girma, tunda har za ta iya sha makance bawa Da shiga wuta. Allah Ta'ala ka tsare mu. Daga cikin dalilai da suke nuna mana falala da lada da ake samu tattare da wannan ibada ta azumi shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadithin da al'imam al-Bukhari da al'imam Muslim suka ruwaito, haka kuma al'imam al-Baghawi, Abu Muhammad al-Hussein ibn Muhammad al-Baghawi, Allah Ta'ala ya masa rahama, ya fitar da shi a cikin Sharhu Sunna. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a cikin wannan hadithi: fil jannati thamaniyatu abawab. A cikin aljanna, aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: minha babun yusamma Rayyan. Daga cikin ƙofofin aljanna akwai wata ƙofa, wannan ƙofar sunanta Rayyan, ana ce mata Rayyan. Wannan ƙofa la yadkhuluhu illa sa'imun, ba mai shiga aljanna ta wannan ƙofa sai masu yin azumi, waɗanda suka kiyaye azumin watan Ramadan, suka yi shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ya koyar, suka tsarkake niyya a cikin wannan ibada ta azumi, to su kadai ne Allah Ta'ala zai ba su damar shiga ta wannan ƙofa. Wani ya iya cewa, to ai dukkan musulmi suna azumi. Eh, amma ai ba dukkan musulmi ba ne suke yin azumi irin yadda Allah Ta'ala ya ce a yi. Ba dukkan musulmi ba ne suke yin azumi a bisa koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba dukkan musulmi ba ne suke nesantar abin da aka ce lalle mai azumi ya nesanta a lokacin da yake yin azumi. Har ila yau, daga cikin abubuwan da ke nuna mana falala da lada da ake samu tattare da wannan ibada ta azumi, hadithin da ya tabbata a cikin Al-Musnad na al'imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaibani Al-Marwazi rahmatullahi alaihi. Wannan hadithi Abdullahi dan Umar, Allah Ta'ala ya ƙara yarda da shi, shi ya rawaito wannan hadithi. Haka al'imamu Ibn Majah da waninsa sun ruwaito wannan hadithi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyamah. Da azumi da kuma Alƙur'ani za su yi ceto ga bawa a ranar tashin alkiyama. Ma'ana, azumi zai ceci mai karanta, mai yinsa a ranar tashin alkiyama. Alkur'ani zai yi ceto ga wanda yake karanta shi a ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya siyam ya Rab. Azumi zai zo ya ce, ya Ubangiji, mana'atuhu ta'am washarab washahawat. Wannan bawa naka na hana shi abinci, na hana sa cin abinci, na hana sa shan abun sha a lokacin da yake yin azumi, sannan kuma na hana sa samun biyan buƙatar sha'awa da yake da ita. Duka wannan a lokacin da yake yi na ni azumi a matsayina na ibada da ka shar'anta ma wannan bawa naka. Da haka ya Ubangiji, na hana sa dukkan wa'innan abubuwa a lokacin yini. Da haka fashaffi'ni fihi, ya Ubangiji, ka bani ceton wannan bawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kuwa a bashi cetonsa, a ce to ka cece shi. Haka Alkur'ani shi ma zai zo ya tsaya a gaban Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, na hana sa barci, na shagaltar da shi daga abubuwa da yawa, ya hana idansa barci yana karanta ni, yana koyan darussan da suke cikina. Da haka ya Ubangiji, ka bani cetonsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, fayushaffa'an, sai a ba su ceton wannan bawa. Al'imam Almanawi, Allah ta'ala ya masa rahama, yake faɗa a ƙarƙashin sharhi da ma'ana ta wannan hadisi, ya ce hadhal qawl yahtamilu annahu haqiqa. Wannan magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Alƙur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto, za a iya ɗaukar ma'anan cewa ma'ana ce ta haƙiƙa, ta yadda bi annahu yujassadu thawabuhuma, za a yi wa wato sakamakon azumi da ladar karanta Alƙur'ani gangar jiki, ta yadda za su iya zuwa su tsaya a gaban Allah a matsayin halitta. Wa yakhluqu Allahu fihima an-nutuq, kuma sai Allah ta'ala ya ba su ikon yin magana, ta yadda azumin zai zo ya yi magana, ya nemi ceton mai yinsa a gaban Allah. Karatun Alƙur'ani ko Alƙur'anin kansa zai zo ya tsaya a gaban Ubangiji ya nemi ceto na wanda yake karanta shi ba dare ba rana. Haka Ibnu Hajar Alhaitami ya faɗi makamanciyar wannan magana, yake cewa yujassamani yawmal qiyama, da Alƙur'ani da azumi Allah zai masu gangar jiki a ranar tashin alkiyama. Kuma wannan abu ne wanda yake ja'is, zai iya yiwuwa, har ya ce bal waƙe, abu ne ma wanda zai faru. Sai ya buga misali ya ce ala tara annal mauta yu'ta bihi yawmal qiyama, baka gani ba ashe za a zo da mutuwa ranar tashin alkiyama a tsakanin wuta da aljanna. Allah Maɗaukakin sarki zai sa a kira, a kira 'yan wuta, a kira 'yan aljanna, kowa ya leƙo. Ga kuma mutuwa an yi mata sifa ta gangar jiki, an yi mata sifa ta rago, sai a yanka ta a tsakanin wuta da aljanna. Sannan sai a yi kira a bisa umarnin Allah, ya ku 'yan aljanna, dawwama ce a cikin aljanna, babu mutuwa har abada. Ya ku 'yan wuta, dawwama ce a cikin azaba da uquba har abada, babu mutuwa. Da haka me wannan yake nuna mana? Ashe daga cikin matsayi na ladar azumi shine Allah ta'ala zai ba wa azumi dama ya zo ya ceci wa'inda suka yi wannan ibada ta azumi, suka kiyaye ƙa'idoji, suka yi domin Allah, suka nisanci duk abin da zai iya ɓata masu azumi. Allah ta'ala ka sa azuminmu ya zamanto karɓaɓɓe, kuma Allah ka sa azumi ya cece mu. Ladar azumi tana da girma, ladar azumi tana da yawa. Daga cikin abubuwan da ke ƙara bayyana mana wannan, wata ƙissa mai ban mamaki, wata ƙissa mai ban al'ajabi. Ƙissa ce da sahabi mai girma Talha ibn Ubaidillah ya ruwaito mana ita, kamar yadda hadithin ya zo a cikin Musnad na al'imam Ahmad da kuma Ibn Majah, Sunan na al'imam Ibn Majah. Talha ibn Ubaidillah, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa wasu mutane guda biyu daga ƙabilar Bali, wata ƙabila ce daga cikin ƙabilu. Wa'innan mutane guda biyu ƙadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana islamuhuma jami'an, sai ya kasance a lokaci ɗaya suka musulunta, wannan ya karɓi musulunci, wannan ya karɓi musulunci. Fakana ahaduhuma ashadda ijtihadin min al-akhar. To amma ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya ƙoƙari ta fuskar yawan ibada, yawan ayyuka na ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Ana nan faghaza almujtahid, wannan mutumin da yake mai ƙoƙari, sai aka shelanta yaƙi, sai kuwa ya fita yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Fastashhida, sai ka wannan mutum istashhada, wato sai ya yi wato ustushhida, sai wannan mutumin aka azurta shi da shahada, ma'ana sai aka kashe shi a filin yaƙi. To abun ban mamaki, thumma makatha al-akharu ba'dahu sanatan thumma tuwfiya. Sai mutumin na biyu Allah ta'ala ya ƙara masa tsawon rayuwa, sai da ya shekara ɗaya cur Bayan wafatin ko bayan mutuwar wancan mutum na farko, sannan shi ma sai ya mutu. To ga inda ban mamakin yake. Ɗalha ibn Ubaidillah ya ce, fara'aitu fil manami bainama ko baina ana inda babil janna, sai ne mafarki cewa gani ina daidai ƙofar aljanna. Idh ana bihima, sai na ga wa'innan mutane guda biyu na haɗu da su, da suka zo daga ƙabilar Bali, suka musulunta a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na gansu, fa kharaja kharijun min aljanna, sai ga wani mutum ya fito daga aljanna. Fa'adhina lillazi tuwfiya al-akhir minhuma, sai ya ce ina wane? Sai na ga ya kira mutumin da shi ne ya mutu a ƙarshe daga cikinsu, wanda shi ba a filin yaƙi ya mutu ba. Sai ya ce zo ka shiga aljanna. A'a, sannan bayan wancan ya shiga aljanna, sai shi wannan mutum ya sake fitowa ya ce ina wanda ya shahada a filin yaƙi, wanda ya mutu da farko kafin na biyu? Sai ya ce to kai ma zo ka shiga aljanna. Kaga dukkaninsu su biyun sun shiga aljanna. To amma abun ban mamaki, sai aka ce da Ɗalha ibn Ubaidillah, irji fa innaka lam ya'ti laka ba'd, kai ka koma, lam ya'ani laka ba'd, kai ka koma, har yanzu lokacin shigar ka aljanna bai yi ba. Fa asbaha Talha yuhaddithu bihi an-nas fa'ajibu lidhalik. Da safiya ta waye, Ɗalha ɗan Ubaidillah ya zo yana ba wa sahabbai labari, sai kowa ya yi mamaki. Ta ya za a ce mutumin da ya mutu a filin yaƙi a matsayin shahidi wani ya riga shi shiga aljanna, wanda shi bai mutu ba sai bayan shekara ɗaya da mutuwar wancan? Sai mutane suka riƙa mamakin wannan mafarki na Ɗalha ɗan Ubaidillah. Fabalaga Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama dhalik, sai wannan labari ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gaya masa ai ga abin da ya faru. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, Allah ka ƙara yarda da su, min ayyi dhalika ta'ajabun, to menene abin mamaki a cikin wannan mafarkin na Ɗalha ɗan Ubaidillah? Faqalu ya Rasulallah, hadha kana ashadda ar-rajulayn ijtihadan. Suka ce ya manzan Allah, ai shi wannan mutumin da ya mutu a filin yaƙi shine mafi ƙoƙari, mafi ƙwazo sama da wancan da ya mutu daga baya, wanda shi ba a filin yaƙi ya mutu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tambaye su, ya ce alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana? Ashe wannan da ya mutu daga baya ba ya rayu tsawon shekara ɗaya ba bayan mutuwar wancan na farko? Faƙalu bala ya Rasulallah, suka ce eh haka ne ya manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake tambaye su, wa adraka ramadana fasama wa salla kaza wa kaza min sajdatin fi sana? Kuma ba wannan mutumin da ya rayu tsawon shekara ɗaya bayan mutuwar wancan na farko ya samu riskar watan Ramadana guda ɗaya ba a rayuwarsa, wanda shi wancan na farkon bai riska ba, sannan ya yi sallah, ya yi ibada kaza da kaza da kaza a cikin watan Ramadan? Sahabban nan suka ce bala ya Rasulallah, haka ne ya manzan Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce fama bainahuma ab'adu mimma bainas sama'i wal ard. To ai tazarar da ke tsakaninsu ta fuskar matsayi da daraja a wajen Allah kaman tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa ne, ko kuma ma tazarar da ke tsakaninsu ta fi tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa ta fuskar matsayi da daraja da suke da shi a wajen Allah. Me wannan yake nuna mana? Ashe Allah ya rayar da mutum ya ga zuwan watan Ramadan, ya yi azumin watan Ramadan, ya aikata ayyuka na ibada, salloli da karatun Alƙur'ani da sadakoki da sauransu, to wannan ba ƙaramar falala ba ce, wannan ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya yi wa bawa, domin sakamakon da zai samu Allah kaɗai ya san wannan sakamakon. A ina muka fahimci wannan? A cikin wannan ƙissar.
Ta yadda mutumin da ya mutu a filin yaƙi fi sabilillahi, sai ga wani mutum ya mutu bayan mutuwarsa da shekara ɗaya, amma kuma wannan mutumin da ya mutu daga baya ba a filin yaƙi ba sai ya riga shiga aljanna. Me yasa? Kasancewar shi Allah ya yi masa arzikin riskar watan Ramadana guda ɗaya. Wa'inda malamai suka ce, wato malamai suka ce shi wancan na farko ya mutu bai taɓa yin azumin watan Ramadan ba. Shi kuma wannan na biyu ya mutu amma ya samu dacewa da gamdakatar da haɗuwa da watan Ramadana, kuma ya yi azumin watan Ramadana ɗin, kuma ya yi ayyuka na ibada, ya yi ƙiyamun laili, ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan sai ya ba shi dama aka ɗaukaka darajarsa ta yadda har ya wuce mutumin da ya mutu a filin yaƙi fi sabilillahi. Da haka ya ku bayan Allah, irin wa'innan bayanai da suke tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nuna mana cewa ashe ladar azumi tana da yawa. Ashe Allah ya rayar da kai ka ga watan Ramadan, to ba ƙaramin alkhairi Allah ya yi maka ba. Ya tabbata magabata sukan kwashe wata 6 suna roƙon Allah ya nuna musu zuwan watan Ramadan, saboda sanin garaɓasa da alkhairan da ke cikin watan Ramadan da irin ladar da ake samu ta sanadiyyar azumtar watan Ramadan. Haka kuma sukan kwashe wata 6 bayan wucewar Ramadan suna roƙon Allah ya karɓa daga gare su, ya sa sun dace a cikin abin da suka aikata na azumi da ƙiyamun laili da karatun Alkur'ani da sadakoki da dukkanin nau'ukan ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwarmu mu ga zuwan wannan wata na Ramadan, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi na ibada a ciki, Allah kuma ya karɓa daga gare mu. Aktafi bi hadha wa bi hadha.